من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, إن أم درجة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, يومنا 25 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma ya dace da 25 ɗin ga watan ɗaya miladiyya 2025. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu a majalisin Darul Ma'arif, inda satin da ya wuce muka karkare littafin Al-Adabul Mufrad wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad dan Ismail Al-Bukhari rahimahullah. Da yau kuma insha Allah ta'ala za mu daura da karatu a cikin littafin Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabu, an fahimta, as-sahih, kamar yadda ake kiran shi wani lokaci, aljawabu wa aljawabu sahih. Adda'u waddawa ma'anansa wato ainihin cuta da maganinta. Wani lokaci kuma akan kira shi aljawabul kafi, wato amsa mai warkarwa wacce take ta isa liman sa'ala anid dawa'i shafi, ga wanda ya tambaya game da magani mai warkarwa. Ko adda'u waddawa, cuta da maganinta ko yawwa, ko kuma aljawabul kafi, wato amsa mai isarwa. Wannan amsan za ta isar ma wanda yake tambaya game da wato cuta mai warkar da, ko in ce magani mai warkar da cuta. Wallafa ne na Shamsuddin, ana mai alkunya da Abu Abdullah Muhammad bin Abubakar ibn Ayyub Az-Zura'i, wanda wannan mahaifin nasa shi Abubakar ibn Ayyub ya shahara da suna Qayyimul Jawziyya. Shi yasa zaka jana cewa Ibnu Qayyimul Jawziyya, wato kaman dan gidan provost, shugaban makaranta babba haka na Jawziyya, wanda wata makaranta ce da take nan a ƙasar Siriya, yankin Damascus. To babansa shine wanda yake ya kula da wannan makarantar, duk da Ibn Qayyim ma daga baya shi ma ya zama imam a wannan makaranta, ya zama jagora. To amma baban shi shine ya zamto jagoran a farko, shi yasa kiransa Qayyimul wa Jawziya, provost na makarantar Jawziya. To sai ya zamto dan nasa ana ce mai Ibn Qayyim al-Jawziya, dan gidan shugaban makarantar Jawziya. A hankali a hankali ma sai ya zama wannan lakabin kusan duka ya bi iyalin gidan, ko ka ce familin baki ɗaya, sai ya zama ba wanda ma ba a kiransa da suna Ibnu Qayyim al-Jawziya daga cikin ƴaƴan gidan da kuma jikokin gidan. Asalin wannan littafi tambaya ce, kuma za ku ji tambayar, kuma amsar tambayan ne littafin nan. Kenan duka littafin nan kawai amsan tambaya ce guda ɗaya. An fahimta ko? Yawwa. Ibnu Qayyim al-Jawziyya, wanda muka ce sunan shi Shamsuddin Muhammad dan Abubakar dan Ayyub, wanda ya fi shahara da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. An haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 691 a 7 ga watan Safar, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 671 a da 91. Ya rasu ya koma ga Allah hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana 751. Kenan a lissafi na boko za mu yi cewa an haife shi miladiyya 28 ga watan Januwari, irin wannan watan da muke ciki, miladiyya 1292. Ya koma ga Allah 15 ga watan Septemba, miladiyya 1450, wanda kaga yau muna 2000 ne da wani abu. Kenan akalla shekara kusan ainihin 700 ba kaɗan. An fahimta ko?
Da rasuwansa. Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Dan yankin nan na Sham ne, mun yankin Sham a wancan lokacin a nan zaka fitar da Syria, wanda a cikinta ake da Dimashq, wanda yake ainihin ya rasu a garin Dimashq ne. An binne shi a wata makabarta suna kiranta Makabaratul Babi Sagir, a nan aka binne shi. Kuma daga cikin lakabi da aka masa akan ce mai Shekul Islam, irin lakabin da ake wa malaminsa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Domin Ibn Qayyim al-Jawziyya ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shekul Islam Ahmad dan Abdul Halim dan Abdul Salam dan Taymiyyah, Baharra ne ba Dimashqi. Allah ya gafarta masa. To sai ake mai lakabi da shi ma Shekul Islam, wanda yake balarabe ne na asali na gidi, an gane, kuma wanda yake kan aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, aƙida salafiyya, bin alƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Allah ya azurta shi da ‘ya'ya, daga ciki wanda ya zama shahararre kuma malami babba akwai a Sheikh Burhanuddin ibn Muhammad bin Abubakar bin Ayyub Az-Zura'i, wanda ya yi shahara da suna al-Imam Burhanuddin Ibn al-Qayyim. To kaga na gaya mana cewa wannan Ibn al-Qayyim Qayyim din ta riga ta bi familin baki ɗaya, saboda wannan wato ainihin kakan nasu kenan, wanda yake shi ma malami ne babba, har ya kai ya riƙe babban makaranta da ke wannan gari na Damascus a wancan lokaci. To baban nasa kanshi malami ne babba da ya kamata a ɗauki lokaci mai tsawo ana tarjamarsa, amma shi kanshi Ibn Qayyim din ba za mu ɗauki lokaci mai tsawo ba, saboda muna so mu shiga kan littafin ko cikin littafin kaiwa kai tsaye, an gane ko? Amma dai daga cikin malamansa da ya fi tasirantuwa da su a duniya babu irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, babu irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kuma duk wanda ya tasirantu da Ibn Taymiyyah to za ka ga kuma ya tasirantu da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Mujaddiduna da aka yi daga baya masu sabunta addini irin su a Sheikh Muhammad dan Abdul Wahhab, to bayan tasirantuwa da suka yi da Sheikhul Islam sun tasirantu da Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, Allah ya gafarta masa. Kuma so da dama nakan ce daga cikin abin da ke nuna kiman malami da kuma darajansa su waye kyankyashe, ko ba gaskiya ba? Akwai wasu wanda sun yi tarayya da Ibn Qayyim al-Jawziyya a wurin malami, kuma sai suka zamo almajiransa. Kaga kenan a cikin tsare ko Allah ya sa shi yayi ya keta tsara. To kaga malamin su Sheikhul Islam ne Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. To amma kuma a lokaci guda za ka ga kamar Ibn Kasir, Abul Fida Ismail ibn Kathirin, ai kaga almajirin Ibn Taymiyyah ne ta wani ɓangare, to kuma almajirin Ibn Qayyim al-Jawziyya ne. Haka bijimin malamin nan Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wanda aka mai lakabi da Al-Hafiz, kuma dan ya kai malamin hadisi ne babba a matakin duniya, Al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali mai littafin Jami'ul Ulum wal Hikam da dai wa'insu wallafe wallafe masu alkhairi da yawa. To shi ma almajirin Ibn Qayyim wa Jawziya ne rahimahullahu ta'ala. Haka Majduddin Fairuz Abadi shi ma yana daga cikin almajiransa. Haka Ibn Naqib Shafi'i, mazhabarsa mazhaba ne bin Hanabila, kamar yadda muka sani Ibn Taymiyyah ma ba Hanbali ne. To mazhaban su mazhaba ce ta Hanabila, amma Hanbaliyun ne la muta'assib, kenan yana bin mazhabar Hanbaliya amma baya ta'assubanci. Ma'anan baya ta'assubanci, baya makauniyan biyayya ga mazhaba ta yanda za a ce duk abin da ya zo a mazhaba kawai zai bi ido awa ido a kulli. A'a, yana neman gaskiya ne, albahith ne anil haqiqa, ko ba haka ba? Albahithu anis sawab, ina daidai yake, ina gaskiya take. Al'ada ce ta malamai bayan bayyanan wa'annan mazhabobi, kalla ma kaga wani malami bai danganta kansa zuwa gawa ɗaya daga ciki ba galiban, musamman a farkon al'amari, kafin daga baya kaga yayi tajarrudi zuwa ga ijtihadi, an fahimta, ko kuma ya zamto muttabi'un lid-dalil. Amma zaka samu cewa galiban bayan bayyanan su Hanafiyya, Shafi'iyya, Malikiyya da sauransu, za ka ga manya-manyan maluma duka sukan taso a garinsu ana bin wata mazhaba sai su zamto 'yan mazhaba. Ibn Taymiyyah ya taso yankin su ana bin wa mazhabar Hanabila. Har Shekul Albani ɗan baya-baya misali, kaga yadda da yake yaƙi da ta'assubanci ga mazhaba ko, amma a farkon lamari ya taso akan mazhabar Hanafiya ne, ita ce mazhaban Alhaji Nuhu babansa.
An fahimta? To daga baya ne Sheikhul Albani, bayan an ilimi an fahimci hadisai da sauransu, sai aka gane idan hadisi ya inganta shi ya kamata ya zama mazhaba. Kuma gaskiya ana iya ɗaukanta a kowace mazhaba, sawa'un Hanafiya ne, Shafi'iyya ne, Malikiya ne, ko ina ne gaskiya take. Malaman musulunci duka namu ne. Ba ma cewa mu 'yan Malikiya ne zalla, ba ruwanmu da wata mazhabar musulunci in ba Malikiya ba, domin Allah bai aiko al-Imamu Malik ba, amma Allah ya ce mu tambayi maluma duka. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Bangarori da Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya fi aiki akai ƙwaran gasken gaske, kaga ɓangaren ilimin hadisi yana da wallafe wallafe a wannan ɓangare. Fiqhu, hakikatan babban malami ne na fiqhu. Duk wanda ya karanta takaddun Sheikhul Islam Ibn Qayyim, na gaya muku ana ce mai Sheikhul Islam, zai gane cewa malami ne wanda yake ƙwararre a fiqhu, kuma malamin zuciya ne. Musamman wannan littafi da za mu karanta, Adda'u Waddawa, Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa Ash-Shafi, zai gaskata maganar mu cewa lalle malamin nan ya san zuciya, kuma malamin zuciya ne, ya iya magance matsalolin zuciya. Ba wai shi zai magance ta ba, kun dai gane me nake nufi. Zai baka asirce asirce da hanyoyi da zaka magance matsalan damuwa da ke cikin zuciyarka. Ya zaka tsarkake zuciyarka daga munafinci, ya zaka tsarkake zuciyarka daga hassada, ya zaka tsarkake zuciyarka daga kullata da riƙo, mafhum? Ya zaka tsarkake zuciyarka misali daga dukkan wata ɗabi'a ko cuta na zuciya, haɗama, rashin wadatan wa zuci da ire-iren wannan. To ya ƙware sosai wurin ya tsamo maka magani daga Alƙur'ani da sunna. An fahimta ko? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka in ka kalli ainihin littafinsa Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yana nuna maka wane ne shi a babi na alqawaid al-fiqhiyya da usul al-fiqh. Shakundum ne a wannan ɓangaren. Kuma haka ɓangaren alƙalanci, eh sosai, ɓangaren alƙalanci da sanin ciki da wajen alƙalanci, hukunce-hukunce masu alaƙa da alƙada da adda'awa, duka wa'innan abubuwa zaka ga cewa gaskiya malami ne babba, wallafe-wallafensa suna nuni akan wa. Haka ya za a tsere wa makircin shaidan, ya naƙalci waye shaidan da kyau, kuma ya iya ba da hanyoyin da mutum zai bi wurin ya ga cewa ya kuɓuce wa sharrin shaidan. Kagan karanta littafinsa Igathatuwa Allahafan, littafi ne da ya wallafa don ya taimaka ma wanda yake tsoron ya fada cikin tarkon iblis ko tarkon shaidan. An fahimta ko? Igathatu Allahafan. Ina fata an fahimta. Malamansa suna da yawa, suna da yawa. Yayi karatun Larabci a wurin Majduddin Abubakar ibn Muhammad, wani malami ne ɗan yankin Tunusiya. An gane da su a Sheikh Muhammad ibn Abil Fatihi al-Ba'kali, wanda duk malamansa na luga, ya san gado sosai, kuma yana da malamai na gado. Akwai malamai da suka yi tarjamansa. Idan mun koma kamar Shajaratu Zahab, Shajaratu Az-Zahab, za mu ga yadda ya tarjama Ibn Qayyim al-Jawziyya da kuma kowane fanni a wurin waye koya, da kuma yadda ya karkasa wallafe-wallafen da ya yi a rayuwarsa a zuwa ga ɓangarori da yawa. An fahimta ko? Ya wallafa littattafai masu yawa sosai, ya wallafa littattafai masu yawa, domin akwai magana da Ibnu Rajab, na ce Ibnu Rajab kun gane me nake nufi, Alhambali yake yi game da cewa Ibnu Qayyim al-Jawziyya yayi wallafe-wallafe masu yawa, wanda yake Allah ta'ala ne kaɗai zai ƙididdige yawan wallafe-wallafensa. A Sheikh Bakar Abdullahi Abuwa Abu Zaid ya ce littattafan Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda suna yawo a kasuwa, kuma za ka iya samun su ma a library na mutum ɗaya duka ya siye su, sun kai littafi kusan 93. Kaga 100 ba kaɗan. Wannan wanda an riga an buga su, za ka iya samun su a library na mutum ɗaya. A takin shi da ka shiga sai ya ce ma ina da wannan, ina da wannan, za ka iya haɗa sama da guda nawa? 90 a library mutum ɗaya. Kar kai maganan wa'inda suna rubutun wa hannu, ana kiransu makadudat, ko ba haka ba, wanda rubutun waye su, rubutun hannu ne, ba ma a kai ga an wato ainihin an buga su ba. An fahimta jama'a? To ala ayyati halin, ba na so in dan yi magana mai tsawo sosai, amma kaɗan daga cikin wallafe-wallafen Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya akwai littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda littafi ne kamar yadda muka sani mai daraja, wanda muka ce in Allah da za mu khatama muktasar ɗinsa na Sheikh Muhammad dan Abdul Wahhab a wannan Ramadana mai zuwa. Akwai littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wanda littafi ne wanda yake shi kuma ya fito da alkhairin gidan aljanna ne. Eh, alkhairin gidan aljanna. Mutum yana karanta shi zai je yana santi yana ɗauki kamar ya mutu kawai ya gan shi a cikin aljanna. Yayi bayanin hurul ini da kyau, ko yayi bayanin kofunan aljanna, kujerun aljanna, gadajen aljanna, ƴaƴan gidan aljanna, abin da ya kawai sai wanda ya karanta. Akwai littafin Adda'u waddawa wanda shi muke wa karatu akai, ko Aljawabul wa Kafi, ko liman sa'ala anid dawa ash-shafi. Akwai littafin sa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda shi ma kaga zaka yi ɗaukan wasu ayoyi na suratul Fatiha, iyyaka na'budu da kaji wa iyyaka nasta'in, akai ya tsaya ya tarandana ya tarandana sai da ya wallafa littafi guda. Ga Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud, ko sai kira shi Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud, wato tsaraban mai nuna ƙauna game da hukunce-hukuncen yaro sabon haihuwa. Shi ma na san littafin nan ya shahara a duniya. Ga littafinsa Kitabun Ruh, littafin rai, ruhi kawai, akan ruhi yayi magana. Ga Bada'iul Fawaid da yake zuwa a mujalladi biyu manya-manya, wanda ya tattara fa'idoji a bangarori daban-daban, Bada'iul wa Fawaid. Ga littafin Uddatuwa As-Sabirin, duka nashi ne, da su Miftahu Dariwa Daris Sa'ada, duka littafi ne kyawawa. Ga As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyya wal Mu'attila, As-Sawa'iqul Mursala littafi ne mai kyau. Ɗazu na yi ishara zuwa ga A'lamul Muwaqqi'in, haka yafi dacewa a karanta shi, duk da aka rubuta ilamuwa, amma dai A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin shine wasalin shi da yafi dacewa, a'lam ba ilam ba ko. Ga su Igatatuwa da muka yi sharhi, muka yi ishara. Akwai ma Tafsirul Qayyim libn al Qayyim, Tafsirul wa Qayyim libn al Qayyim, shi ma yana nan duka. Wayannan duka wallafa wallafa ne nashi, wanda na san da yawa a nan ana da su, to suna nan da yawa ire-iren su. An fahimta ko? Allah muke roƙo ya gafarta masa. To ina jin kada mu ci lokaci, ba mun zo ba ne mai ta tarjama Ibnu Qayyim al-Jawziyya. A dunkule dai, a taƙaice an dan san waye shi ko? To shine mawallafin wannan littafi misali. To ina jin kai tsaye sai mu shiga. Ya fara da Bismillahir rahmanir rahim wa bihi nasta'in. Haka ne, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa bihi nasta'in, da Allah subhanahu wa ta'ala muke neman taimako. Ma taqulu sadatu al'ulama, ko an ga wurin? Kun ga ma taqulu? Za ku dan wuce wasu muqaddimat na masu bugu da sauransu, za ku ga ma taqulu sada, wata tambaya tana nan. Ba gani ba? Ma taqulu, bo gan shi ba? Wasu ila za ku ga a wasu nusuka an ce su ila shek wane wane, amma malam tambaya. Wannan ai kawai an dai rubuta ne bi ma'ana, amma kuma na riga na muku bayanin dama ai littafin tambaya ne. Wannan wasu ila shek, amma malam tambaya, mu tambayan za mu je kai tsaye, tunda kowa ya san ai tambaya ne aka yi, littafin amsan tambaya ce. Mu je ma taqulu sada, wani mutum ne yake tambaya yake cewa, an fahimta ko, menene manyan jagorori za su faɗa, al'ulama malamai, a immatuddin kuma jagororin addini, radiyallahu anhum ajma'in, Allah ya yarda da su baki ɗaya, me za su faɗa fi rajulin, game da mutumin da ubutuliya aka jarrabe shi bibaliyatin, da wani bala'i, wani jarabawa. Wa alima, kuma shi mutumin ya san cewa annaha, wannan jarabawa da aka mai, inistamarrat fihi, In ta ɗaure a tare da shi ta ci gaba, afsadat alaihi duniyahu, za ta gurɓata mai rayuwar duniya, wa akhiratahu, za ta gurɓata mai lahira, domin zai je wuta. Ya samu matsala a zuciyarsa na shakka da kokonto game da Allah da addinin, zuciyar ta su kurkuce. In aka bar shi ya ci gaba a haka, lalle zai rasa duniya, zai rasa wa lahira. Matambayin ya ce wa qad hada, yayi ƙoƙari fa fi daf'iha, wurin tunkuɗe wannan bala'i da ya afko wa zuciyarsa, shine an nafsihi, ya tunkuɗa abin daga ransa, wanda ke nuna maka matsalan zuciya ne. Bi kulli tariqin, ta kowace hanya. Fama yazdadu, amma babu abin da hakan yake ta ƙara mai illa tawaqqudan, sai ƙara ruruwan wannan bala'in yana ci balbal, wa shidda, yana ƙara tsanani. Kenan kaga dai zuciya ta ƙwace mai. Yace yana ƙoƙarin magance matsalan zuciyan, amma matsalan ƙaruwa take, abin gaba gaba yake. Yace fa malhila, dan Allah me dabara, fi daf'iha, wurin tunkuɗa wannan musiba da bala'i da ya afko wa zuciya, wa matsariqu ila kashfiha, kuma menene hanya da za a bi a yaye ko a gano wannan matsalan, a gane kashfu. Yace farahimallahu, Allah ya ji kan man a'ana mubtalan, wanda ya taimaka ma wanda yake cikin jarabawa. Duk wanda ya taimaka ma wanda yake cikin wannan jarabawa, Allah ya ji kanshi. Kaji addu'an da mutumin yayi, mafhum? Wallahu, lalle Allah fi auni al-abd, yana cikin taimakon bawa, ma kana al-abdu, matukan bawan nan, fi auni akhihi, yana cikin taimakon dan uwansa, wanda wannan hadisi ne sahihi. Aftuna, dan Allah ku ba mu fatawa, ma'ajurina, Allah ya ba ku lada. Mun ji? Saboda haka nan ya roƙi fatawa, daga ƙarshe ya ce rahimakumullahu, Allah ya ji kanku malam. Fa ajaba Sheikh, to shine malam sai ya ba da amsa. To nan ma za a iya samun bambancin nusak, amma dai ko me aka rubuta maka wurin sunan malamin da yabo da aka yi masa, al'imamu wane ne, duka wannan dai. Amma dai malamin da ya ba da amsan shine Sheikhul Islam da muka yi bayani, kuma Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub, ko ba haka ba, wanda yake ɗaya daga cikin imamai na wannan makaranta da ya kira makarantarwa Jauziya, kuma ɗan gidan jagoranta shine Ibn Qayyimilwa. Sai ya ba da amsa ya ce likulli da'in dawa, kowace cuta a duniya tana da magani. Jama'a mun gane wannan? To a nan kowace cuta tana da wa? Sai ya ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, amma ba'ad, bayan wa haka, faqad thabata, ya tabbata fi sahihil Bukhari, a cikin sahihul Bukhari, min hadithi Abi Huraira, a ruwayar Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma anzalallahu da'an, babu wata cuta da Allah ya saukar, illa anzala lahu shifa'an, sai da Allah ya saukar ma ita wannan cutar da maganinta. Wannan ruwayan bata gama fitowa ba sosai ko? Mu je wa fi sahihi Muslimin, ya zo a sahihi wa min hadithi Jabir bin Abdullahi qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce alaihi salatu wassalam, li kulli da'in dawa, duk wata cuta to tana da wane ne? Magani. Fa idza usiba dawa'u da'i, in aka dace da maganin cutan, bara'a bi idnillah, mara lafiyan zai warke da izinin Allah. Da Allah shi ma bai gama fitowa ba sosai ko? Sai ya ce wa fi Musnad al-Imam Ahmad, ya zo a cikin Musnad na al-Imam wa min hadithi Usama, daga ruwayar Usama dan Sharik, muna tare, wanda ruwaya ce sahihiya, tana cikin Jami na al-Imam Tirmidhi da Sunan na al-Imam Abi Dawuda. Ya fita ko? Yawwa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, Annabi ya ce inna Allah lam yunzil da'an, Allah bai sokar da wata cuta ba illa anzala lahu shifa'an, sai da ya sokar da waraka da magani daga wannan cutan. Kenan mutumin nan da ke cewa yayi yayi ya magance wannan matsala ya kasa, Ibnu Qayyim ya ce kar ka cire ƙauna daga rahamar Allah, ba wata cuta da ba ta dawa. Kuma a littafin nan zaka samu maganinka. Bisharar da yake masa kenan. Sai a nan ya ce alimahu man alimahu, kaji ko? Wanda ya sani ya sani, wa jahilahu man jahilahu, wanda bai sani ba bai sani ba. Dan kuskure ne musulmi ya dinga cewa cuta kaza ba ta dawa, sai dai ka ce har yanzu ba a gano maganinta ba. Kuma sawa'un wannan cutan waswasi ne, cutan zuciya ne na munafinci, cuta ce ta hassada, cuta ce ta kullatan mutane, haka nan ka dinga jin haushin mutane, cuta ce ta son ɗaukan kayan wani, da cuta da sata da rashin, duk suna da magani. Duk wa'innan cututtukan zukatan suna da wa, wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta wannan ya jahilta. A wani lafazi ya ce inna Allah, kun ji ko, lalle Allah lam yada da'an, bai sokar da wata cuta ba, illa wada'a lahu shifa'an, sai da ya aje wa cutan magani, awwa dawa'an ko kuma magani, illa da'an wahidan, amma jama'a banda cuta guda. Qalu, suka ce ya rasulullah, ma huwa, mecece wannan cuta da bata da magani? Qala, ya ce alwa, tsufa. Alhiran bai da magani, tsufa. Imamu Tirmidhi ya ce hadha hadisun sahih, wannan hadisi ne wanda yake wa ingantacce, kuma na gaya mana maluma da suka fitar da shi. Daga cikin wanda suka inganta shi akwai har Ibn Hibban, an fahimta ko, da su al-Imam al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi, da su Ibn Abi Shayba, an gane ko. Kuma daga baya-baya har Ash-Shaykhul Albani Muhammad Nasir Sunna Nasir Din Al-Albani ya inganta wannan ruwaya. To da wannan yanzu Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa mutumin nan ka shawa, ka sha kuruminka, babu wata cuta da ba ta da wa magani, sai dai in ba a dace da maganin ba. To nan magunguna ko iri biyu ne. Akwai al'aƙaƙiru, irin wannan ƙwayoyi da za a sha. Akwai kuma magunguna irin na ganyayyaki da kuma saiwa. Mafhum? Kamar yadda kuma ana yin magani da azkar, ruƙa, ba tare da an sha wani magani ba, kawai sai ya karanta wata addu'a da annabi ya ce magani ce. An fahimce ni? Shi yasa da wanda yake shan magani da wanda yake addu'a ya dafa wuri ya addu'a, duka dai kowanne mai shan magani ne. Domin wannan addu'an ita ma mecece? Magani ce ga wannan cutan idan an karanta ta. Kamar yadda kuma akwai maganin cutan wanda ana iya ɗauka awa a sha daga cikin saiwa da sauransu. To sai ya fara da cewa rashin sanin mutumin nan game da hanyar da ake bi a warware matsalan wa zuciya, jahiltan shiga wannan yasa ya ce duk ya gwada magunguna ba su yi wa. A nan sai yake so ya ce mai dawa'ul iyi su'al. Kaga maganin jahilci shine ka dinga yin wa, ka dinga yin tambaya. Mafhum? Ka dinga yin tambaya. A nan ne Ibnu Qayyim sai ya ce wa hadha ya ummu, muna ji wannan bayanin da annabi yayi cewa kowace cuta tana da magani, to ya mamaye adwa alqalbi. Kun ji karatun? Cutan zuciya, wal ruh da kuma na ruhi, wal badan da kuma na ganganwa, na gangan jiki. Adwa jam'i ne nawa? Adda'u. Sai a ce jam'in shi adwa'u. Kaga adda'u cututtuka kenan. Wa adwiyatiha da kuma magunguna, shine wa adwiyataha, ay ya ummu adwa alqalbi war ruhi wal badan wa ya ummu adwiyataha. Kuma gaba ɗaya ya mamaye dukkan magungunan su. Wa qad ja'ala an-nabiyyu al-jahla da'an. Ba ku gani ba? Manzon Allah sai ya sanya jahilci ya zama cuta ne. Wa ja'ala dawa'ahu, sai ya sanya maganin cutan jahilci su'alal ulama, tambayan malamai. Za ku ji yanda ya zo farawa Abu Dawud Al-Imam Abu Dawud yayi ruwaya fi sunanihi, a cikin sunan ɗinsa, min hadithi Jabir ibn Abdullah qala, a ruwayar Jabir yake cewa kharajna fi safarin, jama'a wata rana mun fita a halin tafiya, fa asaba rajulan minna hajarun, sai wani dutse ya cutar da wani mutum daga cikinmu, fa shajjahu fi ra'sihi, sai ya fasa mai kai. To kaga mutumin nan dutse ya gangaro ya fasa mai kai. To kuma sun mahatalama, sai mafarki. Mafarki yana tarawa da mace, kuma mani ya fita daga jikinsa, kaga wankan janaba yawa ya kama shi. Fasa'ala ashabahu, sai ya tambayi ƴan uwansa da suke tare da shi. Faqala, ya ce hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, ko a addinin musulunci kun sama min inda Allah ya min soki zan iya taimama ba sai na yi wankan janaba ba, saboda ina da ciwo a kaina, ga janaba ta same ni. Sai suka yi wani kuskure, shine suka ba da fatawa ba tare da wa ilimi ba, wanda wannan kuskure ne babba suka aikata. Faƙalu, sai suka ce ma najidu laka rukhsatan, mu dai ba mu ga inda Allah ya ma sauƙi ba, wa anta taqdiru alal ma, bayan kana da ikon taɓa ruwa. Sun manta cewa akwai wani cutawa a jikinsa da bai san ruwa, saboda haka dole ka wanke jikinka, ka wanke raunin nan tatas. Fagtasala, sai ya bi fatawansu, sai ya wanka, gashi ana sanyi, ya wanke kan nan gaba ɗaya, famata, ai sai ya mutu. Wannan yana daga cikin illan jahilci. Jahili na iya kisa, ko ya kashe kanshi ko ya kashe waninsa. Kun manta abin da ake ambatowa na hayyatu sauda, shifa'u min kulli da, an ce habbatu sauda, ya karanta hayyatu sauda, bakar macijiya magani ce daga dukkan cuta, ya je ya sha bakar, ta bakanta mai ciki, ya mutu misali. Shi jahilci na iya hallakar da mutum, jahilci na iya jefa mutum cikin cutuwa da fuskantar tsanani. An fahimta jama'a? Saboda haka sai wankan kuma ya mutu. Falamma qadimna ala nabi, da muka iso wurin manzon Allah, ukhbira bidhalika, sai aka ba annabi labarin abin da ya faru tatas. Faqala, ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi da fatawarsu, Allah ya wadaransu. Wannan ba wai tsinuwa ba ne manzon Allah ya musu bitta'ayin, kuma ya faɗa cikin wa, cikin fushi. Kuma su zalika mablaghuhum, domin cewa suka yi mu dai ba mu gani ba inda aka ce ka yi taimama bayan kana da ikon ka yi alwala ko ka taɓa ruwa. Kaga cewa suka yi ba mu gani ba mu, sai suka ijtihadi, sai suka kuskure, sai suka ba da fatawan ba akan ilimi ba. Saboda haka annabi sai ya faɗi wannan kalma a babin abin bai mai daɗi ba, sai sun kashe shi alwadaransu. Ala sa'alu, dan me ba za su yi tambaya ba? Idza lam ya'lamu, in ba su sani ba, fa inna ma shifa'ul iyis su'al, maganin jahilci rashin sani tambaya. Allah ya ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malamai cikin abin da baku sani ba. Bai kamata ba ka sani ba kuma ka kiwa tambaya. Inna ma kana yakfihi, ya ishe shi fa kawai an ya tayammama, wallahi yayi tayammama, wa ya asura aw ya asuba ala jarhihi, kawai ya sanya wani abu akan rauninsa. Ma'ana sai ya nemi wani bandeji ko sai ya sanya akan wa raunin nashi ya daure, shikenan yayi taimama. Tunda bai da ikon taɓa ruwan, yana da ciwo a jikinsa, to an ɗauke mai wankan, yayi taimama, taimama ta tsaya a matsayin me wannan wanka. Thumma yamsahu alaiha, yayi shafa akan wannan kyalle ma. Kenan in ya zo shafan fuskansa, kaga kawai sai ya shafa akan kyallen, shikenan.
Wa yaghsilu sa'ira jasadihi, sai ya wanke sauran ganganwa jikinsa. An fahimta? Wannan ruwaya kamar yadda muka faɗa tana cikin sunan na al-Imam Abi Dawud da Daraqutni, da an kai ruwa rana game da ingancinta, domin isnadinta akwai Al-Walid ibn Ubaidillah wanda Daraqutni ya raunana shi. A Shekul Albani, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake cewa idan kun koma cikin Tamamul Minna, ku koma Tamamul Minna, ta'aliki da yema fiqhuwa as-sunna na Sayyid Sabiq, yake cewa lahu shahid, hadisin yana da goyon wa baya min hadisi ibn Abbas, daga ruwayan ibn wa. Sai Albani ya ce yartaqi bihi ila darajatil hasan, ina ganin da wannan goyon bayan da ya samu zai iya ɗagawa zuwa ga matakin a ce mai hadisi wa hadisi ne wanda yake hasan. Kenan kuma in ya zama hasan, to kaga yanzu za a iya hujja da shi, ya zama hasanun liwa li ghairihi. Yace lakin sai dai wannan goyon bayan laisa fihi qawluhu, babu zancen san da ya ce wa ya asura daga wannan gaban ya manna, ai kun gane karatun, akan raunin wani kyalle sai ya shafa a kansa sai ya wanke sauran gangan jikinsa, ya ce wannan ƙarin da ifa ce munkara. Na san dama da ban kawo wannan maganan ba wani ɗalibin sai ya tambaya nan ma, ya ce ai an ce haɗa shafa ko da wanki bai inganta ba. To wannan ƙarin daidai inda ya ce wa ya asura au ya asuba alawa jarhihi kirkatan, muna tare, ya nemi wani kyalle ya sanya akan raunin sai ya shafi kyallen, sauran kuma ya wanke. Kaga an haɗa shafa da wannan bai inganta ba, wannan ziyada ce munkara. Ko Albani ya inganta gaba na farko ne na hadisi. Kenan in zaka iya yin alolan kayi, in zaka iya wankan kayi, in kuma ba za ka iya ba kai tayyama kawai. Amma ba a wanke wani ɓangare a shafi wani ɓangare, a wadace da guda ɗaya ya wadatar. In ma kai wanka, in baka da dama kawai ka dawo zuwa gawa taimama ko? An dan fahimci wannan magana? Anan fa akhbara annabi, kun ga ya ba da labari annal jahala, kaga jahilci da'un cuta ne, wa anna shifa'ahu, jama'a menene maganin sa? Eh, as-su'al. Ina fata an fahimce ni. Maganin sa shine sai kai tambaya. Saboda haka kada mutum ya zama yana me ake cewa kamar jin kunya ko wurin ya tambaya game da abin da ya san bai sani ba. Duk abin da ka san baka sani ba sai kai tambaya, domin wannan tambayan shine abin da ya shafi magani na jahilci. To tambaya kaɗai tana wadatarwa ko sai mutum ya haɗa da zuwa makaranta? Dole mutum ya dinga zuwa inda ake neman ilimi ana karatu, mutum yana ji yana saurare, to daga nan abin da bai gane ba sai ya tambaya. Amma mutum ba zai dogara kaɗai da cewa ai ni ina yin tambaya ba. A'a, kana yin tambaya kuma kana neman wa? Kana neman ilimi. Jama'a mun gane wannan? To ina so kaga wannan kalma ta muna da aljarhu kuma muna da alwa malam. Aljurhu. Aljurhu shine rauni. A kun gane? Aljurhu mene? Aljarhu kuma yana ɗaukan ma'anan suka ko aibantawa. Ke yasa ake da ilmul jarhi amma ba ilmul jurhi ba. Shi aljurhu menene? Aljurhu rauni. Aljurhu ba? Aljarhu fa ya zama suka. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala wa wallahu ta'ala a'lam. Babu laifi? To a nan alqur'anu shifa. Alqur'ani waraka ne. Kenan kamar malam na cewa cutar da mutumin nan ke fama da ita zai iya samun maganin sa a cikin wa? Alqur'ani. Amma ya kamata a tabbatar da hujjoji da suke nuni akan cewa Qur'ani na iya zama mai waraka. Sai ya ce wa qad akhbara subhanahu fil Qur'an. Allah da kansa ya ba da labari a cikin Alqur'ani annahu shifa'un. Alqur'ani waraka ne.
Faqala ta'ala, ga abin da Allah ya ce, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da mun sanya alqur'anin nan ya zamto da wani yare ba larabci ba, kuma aka sokar ma larabawa, da qalu, da sai ka ji suna cewa laula fussilat ayatuhu ajamiyyin wa arabi, me yasa Allah bai yi bayanin ayoyin daki daki ba da ajamanci da kuma da larabci? Ai an fahimci magana. To ba nan ba ne mahallu shahid. Sai ya ce kulka ce musu huwa alqur'anin nan lilladhina amanu, ga masu imani, hudan, shiriya ne. Kenan mai neman shiriya ya riƙe wa? Sai ya ce wa shifa, kuma magani ne daga dukkan cuta alqur'ani. Yasa na ce muku wanda bai sha kafin ba ko magani kaza sai yayi magani na alqur'ani, za a ce yayi magani. Domin ayoyin alqur'ani magani ne, hadisan manzon Allah su ma azkar magunguna ne. Shi yasa bayan malam ya gama wannan maganan zai buɗe mana kuma babin addu'o'i, dan su ma duka suna cikin magunguna. Ai wani lokaci baka san menene bai warkar da kai cikin magunguna guda biyu. Lokacin da baka da lafiya sai ka je asibiti aka rubuta maka kaza, akai kaza, akai kaza, kuma har aka baka gado. To kana shan na asibiti, mutane kuma suna zuwa suna wani Allah ya ƙara sauƙi, to Allah dai ya sauwaƙe. To waye cikin biyun ya aiki? An fahimce ni? Allah dai ya sanya ɗaya daga ciki zai iya zama wa sababi ko su duka ɗin na ka samu waraka. Ta iya yiwa maganin ma ba shi ba ne sababin, addu'o'in da al'umma suka yi ta maka ne. Shi yasa bai da kyau wani lokaci mu dinga ta'allaka zuciyarmu da sababi muna manta almusabbibu Allah. Har ka zo kanka na ciwo misali, dan uwanka ya ce a ba komai bari zan ma addu'a, ka ce a kar ka damu na ma sha magani. Bi ma'ana kai ya damu kada ya addu'an. Kana gani kamar shan maganin da kai kadai ya wadatar baka bukatan addu'a, ba haka ba ne. Ita ma addu'an magani ce. Za ku zo nan gaba kaɗan za ku ji ƙarfi irin na addu'a. Ɗayan uku ne yake faruwa tare da addu'a a duk lokacin da kai. Da Allah mun ji? Mu je gaba ku ji. Yake cewa a nan yanzu kaga zahiri Allah ta'ala ya nuna a Qur'ani akwai waraka ko? To shine mahallu shahid. Kenan kada ka dinga mantawa shek ko baka da kuɗin magani na zuwa asibiti, ai Allah ya baka wa Alƙur'ani, ko shi ka karanta ka yi tawassuli dan Allah. Nan gaba kaɗan za mu ji sahabban da ba magani ba komai suka karanta Fatiha kuma aka warke. Imani ne kawai, yarda da Allah ne kawai abin. A wata ayan, wannan ayan ba tana Fussilat ba, to a Isra'i sai ya ce wa nunazzilu, muna saukarwa minal qur'ani, muna saukar da wannan alqur'anin baki ɗaya. Wannan min din min ce li bayanil jinsi, ba wai wani sashe na qur'ani ba, duka alqur'anin nan jinsin sa. Ma huwa shifa, abin da yake waraka ne, muje wa rahmatul lil mu'minina, kuma rahama ne ga mu'minai. Ya fita. Wa min huna, ya ce wannan min din li bayanil jinsi, tana bayanin dukkan jinsin alqur'ani waraka ne. Yasa ga malamai suna kyaman ana bina a dinga cewa wai ka a karanta ko ina sai wuri kaza, kar a karanta ko ina sai wuri kaza. A'a, in ba nasi ba ne ya keɓance, ka fahimta, kana iya barin mutum ya karanta wa ko ina a cikin alqur'ani, ko ina ya karanta, kar ka damu. Amma in kana da wani nasi da ya keɓance wasu wurare a Qur'ani da ake karantawa akan wasu matsaloli na musamman, to sai ka ce hadisi ya zo ana iya karanta Fatiha idan kunama ya harbe ka misali, saboda kana da hadisi akan wannan specifically akan kunama ko harbin maciji, ire-iren wannan. Amma ba ka mutum ya zo da wani laluran shi kawai ka ce ka karanta Alqur'ani ka yi tawassuli da shi ko ina ka karanta. Sai dai kuma lokacin da kake karanta wani ɓangare na Alqur'ani, to ba ka rasa kuma kaga wani ɓangare yayi tasiri. To wannan kuma a ɗabi'an ɗan adam duk inda ya karanta wani ɓangare ya ga tasiri, gobe ma ina zai karanta? Nan zai karanta. Wannan kuma ba ruwanka da shi. An fahimta? Saboda ya karanta ne ya gawa tasiri. Yasa za ga wani lokaci sai a ce ga wasu ayoyi an karanta sun yi tasiri wurin sauwaƙe haihuwa ga mace. An fahimta? Yawwa, amma in ba haka ba duk inda aka karanta Alƙur'ani in Allah ya dame shi waraka ne, ma huwa shifa, ya fita? La litab'id, kwata kwata wannan min din ba wai tana nuna wani ɓangare na Qur'ani ba ne waraka, sauran ba waraka ba ne, no, duka Qur'ani waraka ne. Fa innal qur'ana kullahu, kaji ko?
Alqur'ani dukansa shifa me waraka ne, kama qala fil ayati mutaqaddima, kaman yanda ya faɗa a aya da ta wuce, shine wancan hudan wa shifa. Fa huwa shifa, alqur'ani magani ne jama'a, lil qulubi, ga dukkan matsalolin zuciya, min da'il jahali, yana warkar da cutan jahilci, wa shak, da cutan waswasi da kokonto, wa raib, ga yanan kokonto. Kuje falam yunzilillah subhanahu wa ta'ala minas sama'i shifa'an qat, Allah daga sama dai bai taɓa saukar da wani magani ba ko da ɗai, a amma mafi gamewa, abin da ake cewa komai da ruwanka. Ka san zaka ji wani mai magani yana cewa wannan komai da ƙarya yake yi. Asalin komai da ruwanka shine wa? Alqur'ani. A amma wala anfa. Muna magana da wani mai harkan Islamic abin nan din da suke cewa, ko in ce herbal medicine ɗin nan nasu, Allah ya ji kanshi, Malam Ahmad ya rasu, yake cewa wannan harkan namu daga cikin abin da ke ban takaici, ya ce sai mutum ya magani ɗaya sai ya rubuta cuta 50, kuma ya ce duka magani ne. An fahimta? Yace ana yin abin babu tsari. To amma akwai wa'insu abubuwa da za su iya zama magani ga dukan wa cuta, kamar habbatu sauda. Tana iya zama, ita ba a so gidanka ya zama babu habbatu sauda, a daka ta tai laushi. Kar ka je ka sai garin, galiban wani lokaci suna sa gawayi. Ka ainihin sai shi ƙwayan, sai matanka ta daddaka shi ya laushi, a dinga dan watsawa a kunu, a shayi, ana sha. Wallahi za ka ji lafiya sosai. Za ka yi ta gwagwarmaya, na kai baka ciwo ne, kana ina yi sama sama, amma baka yin maimunin nan. Saboda habbatu sauda shifa ce ita ma. Zuma in kai dacen mai kyan, ita ma tana iya ba da waraka daga dukkan cuta. Zamzam shi ma yana iya ba da waraka daga dukkan cuta, lima shuriba lahu. Shi zamzam ka gane ana iya shan shi ma Allah ka ban hadda kuma ai haddan. Kamar yadda Ibn al-Arabi ya bayani. Yace na sha ruwan zamzam Allah ya ban haddan Qur'ani ya bani. Ko da sauransu duk ana yi, su Qurtubi duk sun sha zamzam da wannan manufa kuma Allah ya ba su Qur'ani. To Alqur'ani kuma da gani babu wani magani komai da wane komai da ruwanka irin Alqur'ani. Gaban ta fita? To amma kaga matsalan ko shak, wallahi wa in su musulma ba sa karatun Alqur'ani. Wallahi malam ba sa karatun Alqur'ani. Kuma ba wani uzurin da zaka ba Allah sai Qur'ani yayi karan ka ranar tashin alkiyama. Wa qala rasul ya rabb inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana. Bai dace ba kana musulmi ya kaura cewa Qur'ani. A motanka kana tafiya ka danna mana kana bi daga amma zuwa nasi, sabbi zuwa nasi, ko baka yi soka ba. Iya inda ka iya nan alamta da kaifa zuwa nasi, ko shi ka dinga tilawa. Kai ta maimaitawa, kai ta maimaitawa, amma kaga zuciya ba alqur'ani, kaga zuciya ba alqur'ani, wallahi kango ne. Ka san a kango akwai maciji, akwai kunama, akwai duk bala'in duniya, akwai masu zuwa mazina, akwai yan shaye-shaye, duk tsiya ta kare a ina. To na'am, alqalbu bila qur'an kal bunyanil kharib. Zuciyar da ba qur'ani, ba ta tilawan alqur'ani, wallahi gini ne rusasshe. Kuma ka gayyato wa zuciyanka duk wani bala'i. Dole ne mu ware lokaci na karatun wa Allah ya ta faɗin utulu ma uhi ilayka min ka karanta, ka karanta utulu utulu wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. So shi yasa annabi malam ya ce wala anfa, ba wani magani mafi amfani muje, wala a'zama mafi girma, wala anja'a wanda yake da tasiri fi izalati da'i, wurin gusar da duk wata cuta, min alqur'ani kamar alqur'ani. Wani bawan Allah dan uwa ne, Allah ya jarbi matansa da cuta na aljanu, ashik ma irin na soyayyen nan, ya ta amsan magani har wajen jihar nan duka an je. Da kansa yake ce min wallahi malam ban ga abin da ya tasiri ba sosai wurin warkar da cutar mata na irin alqur'ani da muke danna shi muna kwana da shi, suratul baqara. Yace ba abin da ya warkar da duk maganin nan an karɓa an kashe kuɗi, ya ce amma wallahi ba abin da ya tasiri irin alqur'ani. To kaga wannan maganar ta Ibnu Qayyim al-Jawziyya ta dace, domin ai maganar Allah ne dama, ita maganar Allah to walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ai duk inda ka je baya taba warware, in kaga abu ya warware to dokar Najeriya ce, amma in alqur'ani ne ya riga ya faɗi magana, wallahi malam duk inda ka je a duniya haka zaka same ta. Waman asdaqu minallahi hadisa akwai ne? Waman asdaqu minallahi qila, wa ya kai Allah gaskiyan zance akwai ne?
Babu. Qul sadaqa Allah, kawai ka ce Allah ya gaskiya. Wa qad thabata, ba ya tabbata ba, fi as-sahihain, a Bukhari da Muslim jama'a, min hadithi Abi Sa'id, kaga al-Khudri shine Sa'ad dan Malik dan Sinan, qala ya ce in talaqa nafarun, ga labarin wasu mutane ne uku zuwa tara, kun fahimta, nafar, sai suka tafi min ashabin nabi, daga sahabban annabi, fi safaratin, a cikin tafiya, safaruha, tafiyan da suka yi, hatta nazalu ala hay, sai da suka yada zango a wata unguwa min ahya'il arab, daga kabilun larabawa. Fastadafuhum, sai suka nemi su yi musu liyafa na baki, dan Allah mu baki ne, ku ba mu wurin kwana da abinci. Fa abau an yudifuhum, suka ce ba za mu yi muku liyafa ba, mu ba mu da karamci. Falu diga sayyidu zalika alhayy, kwatsam sai aka sari shugaban wannan kabila, ya haɗu da ko kunama ko maciji. Fas'au lahu, sai suka mai ɗawainiya, bi kulli shay'in, duk abin da ka san ya kamata a ba mutum da zai warkar da wannan dafin sun bashi. La yanfa'u shay, ba abin da ya masa amfani. To kun ga maganar da ake? Kuna tsammanin mutanen ba su da maganin guba da dafi na gargajiya? To wallahi duk bai tasiri ba. Faqala ba'duhum, sai sashe suka ce law ataitum haula'ir rahada, me yasa ba za ku je wurin wa'incan tawagan ba bakin nan? Shi yasa wani lokaci kuma babu kyau kama mutum rashin mutunci tun a farko. Wataƙila za ka dawo wurin shi kuma ka me? Wallahi malam ka nemi taimako. Kaga yanzu ba su kyautata musu ba a farko, kuma gashi yanzu buƙatar su yawa. Da za ku je wurin wa'incan bakin allazina me nazalu, wanda suka yada zango, la'allahu, muna fatan an yakuna inda ba'dihim shay, ya zamo a wurin sashen su a samu dan wani abu. Fa atahum, sai suka zo musu. Faqalu, sai suka ce ya ayyuhar rahat, ya ku wa'innan mutane, inna sayyidina ludiga, shugabanmu an fasare shi, wa sa'aina lahu, mun mai ɗawainiya, bi kulli shay'in, da duk maganinmu na gargajiya, la yanfa'uhu shay, ba abin da ya amfane shi. Fa hal inda ahadin minkum min shay, ko taga da ɗayan ku akwai magani da zai yi amfani? Fa qala ba'duhum, sai wani ya ce wallahi inni lawa la'arqi, ya ce ni la'arqi, ina yin ruqya, a zan ba da magani. Walakin sai dai wallahi na rantse da Allah, nan ne wurin laqad istadafnakum, mun nemi ku yi mana liyafa. An gane istadafnakum ko? Mun nemi ku yi mana liyafa, ku ba mu wurin kwana da abincin baki. Falam tudifuna, kun ki mana liyafa, mu ma maganin mu mun hana. Fama ana biraqin, ba zan yi ruqyan ba. Ruqya ake cewa ba ruqiya ba ko? Ruqya, ruqya. To ba zan yi ruqyan ba, amma da Hausa sai mu ce ruqiya. To amma Larabci kake ka tuna ruqya. Saboda haka ba zan yi ruqyan ba lakum gare ku, hatta taj'alu li ju'lan, har sai kun sanya min kyauta. To nan ya kyauta da ya musu haka. Aljaza'u min jinsil amal, ya mu'amalance su ne da irin halin su. Ko ya kace mara kirki, ai shi ma ba dole ba ne a mai kirki. Fasalahuhum, sai aka yi sulhu. Ala qati'in min al-ganami, za a ba da garke, shine ainihin wato qati'a, amma na awaki da tumaki. Fan talaka, sai ya tafi, ya tufulu alaihi, ya dinga mai tofi, yana tofa mai numfashi. Muna maganan tofi, zaka dinga karatu kusa da mutum numfashinka na dukansa, ba miyo ba ne zaka mai wanka da shi, a'a numfashinka kawai ya dinga abin nan. An fahimta? Akwai wani miyau ƙanana ƙanana da suke fita in mutum yana magana, da za a sa microscope za a gansu. Duk mai magana akwai wani miyau da ke fita haka, to wannan kadai ya isa. Saboda haka yana ta karatun, numfashin shi na fita yana samun shi. Wa yaqra'u, yana karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, fatiha ne. Fa ka'annama, sai ka ce wannan mutumin da shada min uqal, an warware shi ne daga dabaibayi. In ka ce nushida min uqalin, da an mai dabaibayi, yanzu sai aka kwance shi firgigi, sai sarki ya miƙe, ce wallahi na warke garau. Sahabin nan ya haka ya ce to ku kawo. A ko ya ku ce yawa. Fan talaka yamshi, ya tafi tafiya yake yi. Wa ma bihi wa qalba, taga da shi babu wani lalura, tafiya kawai yake lahiya lau. To a nan ne fa afahum ju'lahum, sai suka cika musu Alƙawarin da suka yi musu. Jama'a, muna gane karatun? Sai suka cika musu wane? Alƙawarin da suka yi musu. Me alƙawarin? Garke nawa? Garke na awaki ko? Alladhi, nan ne wurin? Salahuhum alai, wanda suka yi sulhu da su akan shi. Faqala ba'duhum, sai sashe suka ce iqtasimu, kai jama'a a raba kuɗin nan. Faqala alladhi raqa, sai wannan mutumin da ya ruqyan sai ya ce, ana jina? Sai ya ce la naf'al, a'a, gaskiya tsakani da Allah bai kamata mu raba kuɗi ba. Kaga wannan magana na daga cikin abin da ke sa ruƙuya ta yi tasiri. Ba abin duniya ba ne a gabanka. Wanda ke yin ruƙuya galiban bai damu da me za a bashi ba, addu'an shi ta fi tasiri akan mayan kuɗi. Ba zai ma, ka gane, ko wannan cinikin da suka yi farko, abin da ya sa sahabin ya haka kawai dan ya nuna musu kuskuren su. Amma kaga ai an samu kuɗi yanzu, amma bai ce mu raba ba saboda ba shi ba ne a gaban sa, ya ce la naf'al hatta na atiyan nabiyya, sai mun je wurin annabi. Fa nadhkur lahu, mu ambata mai, shine fa nadhkura lahu alladhi kana, wai menene hakikanin abin da ya faru. Fa nanzo, sai mu duba mu ga ma ya amuruna, wani umarni zai ba mu. Jama'a an gane? Fa qadimu ala rasulillah, sai ga su sun iso wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da suka iso, fa zakaru lahu dalika, suka bashi labari, ai manzon Allah kaji kaji abin da ya faru, gashi ba ki daidai inda kuka ga hadisin nan. Fa qala, ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kun ga kalmar? Kai kam dan rigima, me ya sanar da kai cewa Fatiha ruqya ce? Wato wa ya sanar da kai cewa Fatiha ruqya ce? Ashe kaga ma shi ba fa manzon Allah ba ne ya ce dinga karatun Fatiha. Da yaji kawai an ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa, alqur'ani waraka ne, aka ce akwai mai magani, ya ce ƙwarai. Sai mu da muke da qur'ani shifa'u, kaji confidence ko? To duk ana buƙatan imani shi kanshi. Yasa nan ga malam zai yi magana game da wannan. Kai kanka din yaya mai addu'a, kai kanka mai karatun yaya imaninka? Kar kai na wancan da ya ba da Fatiha na tsallake ruwa. Ta yi aiki, aka ce mai ta yi aiki, ya ce ta yi aiki. Kaga shi kanshi da ya ba da ma bai gama yadda ba, amma kawai dai an fahimta, kawai dai ya gaya musu ne, amma shi ma bai yadda ba. Shi yasa da ya je zai gwada me yayi, ba sai da ya naɗa kafan wando ba. Ina fata kun fahimta. Sai da ya naɗa kafan wando. Allah ya sa mu dace. An fahimci maganan nan? To saboda haka a nan sai ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, thumma qala, sai ya ce qad asabtum, kun dace. Lalle abin da kuka yi na fahimtan cewa alqur'ani, ana ji na ko, waraka ne, kuma har zaka iya yi ma mutum addu'a da shi a baka wani abu kuma kawa ka amsa, ba laifi ba ne. An fahimta? Mafi cancantan abin da za a ba ku lada ku amsa a kai alƙur'ani. Iqtasimu, ku je ku raba wannan dabbobi. Wadribu li ma'akum sahaman, ni ma a bani nawa shiya ɗin. In ji manzon Allah ya ce to ya zo muku da Qur'anin, ba ni ba ne malamin ku. An gane? So a nan kaga in malami ya koyar da kai, Allah ya sa kai albarka. Eh, ya kai albarka, yana iya cewa ni ma idribuli bisami. An fahimta ai. To ka gani annabi ya ce wadribu li ma'akum yawa sahaman. Jama'a mun gane wannan? To a kula da kalmomi guda biyu a wannan ruwa inda ce fa ka annama nushida min uqal. Za ku karanta ta da nunun mewa mai damma, nushida. Kenan kamar an warware shi daga dabaibayi. Sai can kuma da ya ce fan talaka yamshi wa ma bihi qalaba. Kalmar qalaba wato kawai sai ya tafi tare da shi babu wata wa, ba wani damuwa, babu wani cuta. Kawai tun da ya tafi tafiya yake, tafiya yake, ko waye baya yi, kawai gari yayi lafiya. Faqad athara hadha dawa, kaga wannan magani bai yi tasiri ba jama'a, yayi tasiri fi hadha da'i, a cikin wannan cuta, wa azalahu, kuma ya gusar da cutan, hatta ka annahu lam yakun, kai ka ce ba a taɓa yin cutan ba. Ku ji ba aka ce muku mutumin kawai ya tafi Kai ka ce kai wa ma bihi qalaba, ba wani damuwa, ko waiwaye kawai tafiyansa yake, kawai yayi lafiya, kai ka ce ba shi ba ne mai matsalan. Kaga lura da wannan yana nuna mana cewa Qur'ani magani ne. Irin ga magani a gonan wa yaro, wa huwa ashalu dawa, kuma kun ga a cikin magunguna yafi kowanne sauƙi, wa aisaruhu, duka yafi sauƙi. Nawa zaka biya dan Allah ka karanta alqur'ani? Dama Allah ya baka Qur'anin ka iya. Walau ahsana al-abdu at-tadawi, da bawa ya iya yin magani bil Fatiha, da Fatiha nan da kake gani, la ra'alaha ta'athiran, da ya ga tasirinta, ajiban, mai ban mamaki, fi shifa, wurin warkarwa. Malam ya ce kaga Fatiha da kake gani, in ka iya karanta ta a halin da ya dace, wanda zai mana bayani game da halin da ya dace kai magani da Alqur'ani, ya ce to wallahi mutum zai dinga ganin cin nasara sosai. Yace kuna bin karatun nan? Ibnu Qayyim yanzu yake wata magana, ya ce wa makkathtu bi Makka, kun ga wurin? Na zauna a garin Makka muddatan, tsawon lokaci, ya atarini adwa'un, ya atarini maza? Cututtuka suna bujiro mini, wala ajidu tabiban, ban samu likita ba, wala dawa, ban samu magani ba. Ba likita a garin ina Makka, inji Malam Ibnu Qayyim, ya ce fa kuntu u'aliju nafsi, na dinga yi ma kaina magani bil Fatiha, da Fatiha, in dafa wurin in karanta, in dafa wurin in tofa, in karanta a ruwa in sha. Ai an fahimci wannan duk hanyoyin magani da waye? Da Fatiha. Yace ne ta ma kaina magani da Fatiha, fa aralaha, wallahi na gani gare ta ta'athiran ajiban, tasiri mai ban mamaki. Yace fa kuntu, sai na zamo daga ranan, asifu dalika, ina siffanta wannan karatun Fatihan, liman yashtaki alaman, ga duk wanda ya zo yana korafin wani zafi a jikinsa ko rashin lafiya, sai in ce Fatiha ta ishe ka. Fakana kathirun minhum, da yawa daga cikin wa'inda na ba su sirrin Fatiha, ya bara'u sari'an, suna warkewa da sauri. Jama'a mun gane karatun nan? To ko ba komai ai mun buɗe littafin ko? To insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu sati mewa mai zuwa, ko ba haka ba? Yawwa, sai ya zamto cikin ikon Allah mun daura daga inda aka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku duka ina fatan Allah ya sami tarayya alada. Kuskure Allah ya yafi. Na malam. Amin amin. Amin. Na'am. Masu zagaya za su zagaya sai a taimaka fi sabilillah. Lalle kamar yadda muka yi, alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana a makon da ya gabata a cewa za a sanya sabon littafi a yau, kuma muka ɗan yi kira cewa da Allah wanda suke da hali daga cikinmu su taimaka wurin samar da kwafis na wannan littattafai domin 'yan uwa ɗaliban ilimi su samu a mamallaka, a bibiyi karatun, kuma a je a amfanar da wasu a wa'insu wuraren. To alhamdulillahi jama'a sun amsa kira, wa'insu wanda ake tare da su a nan a zahiri, wasu kuma wanda suke bin karatuttukan online, masu kwafi 10, masu kwafi 7, masu kwafi 20, duka sun taimaka da kuɗaɗe don a sayi wa'innan littattafai a ainihin raba wa 'yan uwa ɗalibai. Saboda haka a madadin 'yan uwa ɗalibai baki ɗaya, ko ba haka ba, da mu muna godiya, kuma muna fatan Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi baki ɗaya akan wannan hidima da suka yi. Kuma 'yan uwa muna fatan za a yi musu addu'a, kuma za a yi amfani da wannan ilimi wurin yaɗa shi da kuma karantar da al'umma gwargwadon iko, da kuma aiki da abin da yake ciki, don su ma ya zama sun samu ladan sadaqatun wa jariya. Muna fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Da da yawa suna cewa ba sai an ta ambatan sunaye ba, amma dai Allah ta'ala ya san ku, kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya yalwata arzikinku.
Allah ta'ala muke roƙo da baiwa sauran uwa dama su ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi. Har yanzu ƙofa tana buɗe, akwai wasu ƴan uwa da har yanzu ba a samu wa'insu copies ɗin ba. Saboda haka duk wanda suke da hali, har yanzu ƙofa tana buɗe, wannan littafi na Adda'u Waddawa a saye shi, a raba ma ƴan uwa su karanta. In so samu a ce duk wanda ke majalisi ya mallaki kwafi, an ci gaba da karatu, saboda ana da yawa ciki da waje da sauransu. Ina fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon taimaka, wanda kuma suka taimaka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya shirya zuriyarsu, ya shirya zuriyarsu, Allah kuma ya ƙara musu yalwan arziki. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Na'am, na'am. To Allah ya saka alkhairi. Insha Allah man Jamilu zai ba da account din. Allah ya saka alkhairi. Ba tambaya ko? To insha Allah na jin za mu takaita nan. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu zo mu daura insha Allah. Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.